Faɗa ita mace takalmi ce, takalmin ma kwaba mai sau ciki. In ka saka a ƙafarka, in dai don ka ce ka sani, in ta maka yawa ta ka sani, in ta maka kaɗan ka sani, ko ba a gaya maka ba. Akwai matar da kai kanka ka san ba matarka ba ce wallahi. Amma kuma son rai sai ya sa ka runtse idonka, sai ka ga a'a, ita ai kai ita kake so, ita za ka aura. Amma wata matar kai ma ka san ba matarka ba ce. Kamar yadda nake ba da misali, ka je zance an ce maka tabɗijan, mu a gidanmu wallahi tallahi ai ko babanmu bai isa yayi kaza ba. To kai ne ka isa kuma kai wani abu a gidanta idan ka auri 'yar wannan gidan? Ko ka yi zo zance ta ce ka yi zance ka yi tabɗijan wai ma. Shi ne wannan za ka aura kuma wata rana ka tanƙwasa ta yarda da abin da ka gaya mata ko da daidai ne ko ba daidai ba ne? Tun daga lafazin zamantakewar zancen saurayi da budurwa, in dai kuna maza suna da a nan ya kamata su gane matarsu ce ko ba matarsu ba ce. Akwai lafazuzzuka da ladubba, ladabi na magana da tun a zancen kake gane akwai wannan ladabin ko babu. Idan ka samu yarinya budurwar da kake nema za ku ka zo zance, ka ji tana da ladabin zancen, to ka san ana ladabi a gidansu, shi ma baban ana masa ladabi idan an tashi masa zancen. Amma in ka ga ana maka zance a tsatstsaye, to shi ma baban haka ake masa zance a tsatstsaye, shi ne kai kuma za a maka zancen a kwance in ka aure ta? Raini ma kuma ya fara ɗan shiga tsakani. Tana bata san ka ba, baka san ta ba fa kenan. Zancen yake gatse-gatse, sai kuma in ka aure ta ne zai tausasa. So tun daga zance, shi ne amfanin zance da Bahaushe ya yarda a yi. A baya ai ba a yin sa ma mai yawa, ɗan kaɗan ne. Sau biyu sau uku kun zo kun yi magana, wannan an ba ku dama ne ta ji meye a bakinka, ka ji meye a bakinta. Auni ne, ma'auni ne. A wannan zancen da kuka yi guda biyu ko uku, da kai ko yaya hankalinka ai ya fi nata. Tunda ƙwaƙwalwarka kai da ita kake tunani, mu mata ne muke amfani da zuciyarmu wajen tunani, amma ku maza da ƙwaƙwalwarku kuke tunani. Saboda haka a ƙwaƙwalwarka ka auna duk ƙuruciyarka ka girme ta. Saboda haka daga zancen nan da kuka yi guda biyu ko uku ko biyar ko bakwai, ka ji meye a bakinta, ka fahimci ina ma ta sa gaba, ka fahimci ma wadda za ta tanƙwaru ce ko wadda ba za ta tanƙwaru ba. Duk da dai iyayen ne a lokacin suke haɗa auren, amma still ana ba ku dama ai ku keɓe, ku fahimci juna. To a wannan fahimtar junan, shi yasa kullum aka ce wai shi wallahi ya aure ta amma shi bai san haka take ba, in ce bai je zance ba? A ce wai ya je, na ce in ko ya je zance wallahi ya san haka take. Sai dai ya ɗauka bata kai haka ba. In kuka ce bata kai haka ba na yarda, amma ba ya ce wai bai san haka take ba. Sai dai in bai je zance ba, amma wallahi in dai ka je zance, ka yi magana da mace yau, ka yi da gobe, ka yi jibi, wallahi ka gane wace iri ce. Sai dai kawai kamar yadda na faɗa maka, ka ƙi yarda da wannan ɗan sandan da ya gaya maka cewa ba daidai ba ne. Ka ce baka ɗauka ta kai haka ba is different from ka ce wai baka san haka take ba. Ka san ya take wallahi. Amma ka bi son zuciyarka ka ɗauko. Kuma kullum ina faɗa, a tushen auren nan a nan muka bar komai ya lalace, a nan muka ruguza komai, a nan muka society ɗinmu ya lalace. Domin auren nan shine tushen kowa, shine makarantar farko, shine ilimin farko, shine koman farko. Duk abin da ka yi a gaba bayan ka je gida, buɗawa ake kawai ana sake saka abin da ka koya a gidan nan tun da farko. In makaranta ka tafi, kawai ka je gurin da yake ya fi mutane fiye da na gidanku. Idan kasuwa ka shiga, ya fi mutane fiye da gidanku, amma kusan ɗabi'ar duk iri ɗaya ce. Idan peer group kake da su, kawai ka same su ne su maimakon a gidanku akwai babanka, akwai babarka, akwai wanka, akwai waye, wannan kusan shekarunku ɗaya. Dama dai ai agent of socialization ai guda huɗu ne ko? Da gida, da makaranta, da peer group, da kuma duniya, uwa duniya. To da uwa duniya. To ko guraren ibada ai duk dai peer group, duk dai guri ne da kake taruwa, kuke haɗuwa, kuke da wani abu in common.